Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku da kowa fatan alkhairi, muna muku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwa, kamar kowane lokaci a wannan gida muna ta ƙoƙari domin fitowa da laƙunƙuna da asurarai gwalgwadon yadda Allah ya sawwaƙe, kuma muna yi alhamdulillahi. Kuma an san wannan sirrika da muke badawa sirrika ne waɗanda suke ba na wasa ba ne ba, kuma duk wanda ya jarraba su insha Allahu suna magana suna cewa sun ji daɗin wannan sirri na kaza. To insha Allahu yau kuma wannan Juma'a sirrin da muke ɗauke da shi sirri ne mai ƙarfi wanda a baya mun taɓa ba da wannan sirri, wasu sun manta wasu kuma ba su manta ba. Wannan sirri ya yi yawo a wannan gida, ya yi yawo sosai a inda wasu jama'u suka aikata shi kuma suka ga alfanun da ke akwai a cikin shi, sannan suka yi mana godiya. To insha Allahu cikin ƙudurar Allah da ikon Allah kuma wannan Juma'a muna ƙoƙarin mu fito da shi ya zama shi ne goron Juma'a. Kuma muna ba da haƙuri kamar yadda aka sani yadda muke fitowa, ba mu samu fitowa ba sosai a wannan sati saboda ayyuka da suka ɗan yi mana yawa. Ana rubuta wannan sirri yana maganin komai amma fa banda mutuwa. Wannan sirri yana maganin kowace cuta da kowace damuwa amma banda mutuwa. Ana rubuta wannan sirri a sha, sannan kuma ana rubuta shi a yi laya a binne, ana rubuta shi a yi laya a sanya a aljihu. Sirri ne na dafa'i, sirri ne na jalabi, sirri ne na farin jini wanda ko damuwa ta dame ka ta rashin farin jini, ka rinƙa shan wannan sirri Allah zai ainihin haskaka ka. Allah zai ba da farin jini a gare ka. Idan kuma wani kaidin maƙiya ne ya dame ka, ka sha wannan sirri a rubuta shi tsawon kwana 7. Allahu Muhammadu ne, a rubuta shi tsawon kwana 7 a sha, sannan ka rubuta ka yi laya, amma layar ya zama na ba a shiga da ita a toilet. Duk inda za ka tana a wajenka. Insha Allahu idan an yi haka, an Allah ya so ya yarda za a kuɓuta daga sharrukan maƙiya. Sannan kuma kamar dai yadda ake ganin wannan sirri ‘yan uwa, ana yin shi a ainihin sanya a cikin shago ko a sanya shi a cikin gida da nufin kafi akan neman tsarin cewa Allah ya kare mutum daga sharrin ɓarayin mutane, daga sharrin masu shigowa gida su yi sata. To insha Allahu Allah zai ba da kariya. Saboda haka ‘yan uwa, wannan sirri daga nan ya cika a taƙaice kenan, duk da ba mu gama uzurarrukan ba dai don mu hito mu ba da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, masha Allah.